Sabon Arɗon Mararraban Billa da ke Mayo Belwa, Arɗo Aliyu Liman Bobboi, ya sha alwashin goyon bayan masarautar gundumar Mayo Belwa wajen samar da haɗin kai da zaman lafiya a tsakanin al'ummar da ke yankin. Arɗo Aliyu Bobboi, wadda har ila yau shine shugaban ƙungiyar Fulani ta Fulbe United for Peace and Development a Najeriya, ya bayyana hakan ne a hirarsa da kafar Zich Online TV a Yola, fadar jihar Adamawa. Sabon Ardon Mambilan, wadda ya fara bayyana farin cikinsa kan sabon mukamin da aka naɗa shi, ya kuma mika godiyarsa ga sauran al'ummar da suka halarci taron naɗin sarautar nashi. Ya ce a shirye yake da ya baiwa masarautar goyon baya domin kai ta ga maci.
To, alhamdulillahi, na farko dai ina gode wa Allah, kuma ina gode wa shi hakimin Mabalwa, ina kuma gode wa shi mai jimillan Dikon da sauran jama'an da suka samu halartar wannan gagarumin bikin da aka yi, domin wannan bikin lallai kowa ya gani, baƙi sun zo duk jihohin Najeriya, ba jihar da mutanen ta ba su zo ba suka wakilci jihar. To, don haka na gode wa jama'a, na yi farin ciki da yadda aka tara jama'a wannan wurin, aka yi buki lafiya, aka watse lafiya. To, alhamdulillahi, a matsayin da aka bani na Arɗon Mararaban Billa ƙarƙashin masarautar Mabalwa, insha Allahu ina da niyya zan ba da gudumawa wannan masarautar na Mabalwa iya daidai abin da zan iya bayarwa, abin da ya shafi gefen ta ɓangaren inda nake shugabanta, inda na fi ƙwarewa ta gefen Fulani da sauran ma duk dai inda na ga ya kamata zan iya ba da gudumawa, insha Allahu zan ba da gudumawa wannan ɓangaren sosai sosai.
Ardo Aliyu Liman da ke zama shugaban ƙungiyar Fulani ta Fulbe United for Peace and Development ta ƙasa Najeriya, ya kuma buƙaci sauran masu riƙe da mukaman gargajiya da ke yankin da su haɗa kai su kawo wa yankin ci gaba da zaman lafiya a tsakanin al'umma da ke yankin.
Jan hankalin mutanen da muke nan tare da su, musamman gefen Mararaban Billa da sauran ɓangarorin na Mabalwa gabaki ɗaya, da mu haɗa kai mu tabbatar mun yi aiki tare, mun kawo cin gaba a wannan wurin da zaman lafiya da ma Adamawa gabaki ɗaya. Wannan shine babban abin da nake roƙo, haɗin kai shine babba, kuma a tabbatar an kawo zaman lafiya, domin yanzu kowa ya san irin halin da ƙasar nan take ciki. Ita zaman lafiya yanzu ta zama ana neman ta duk inda take. Don haka duk wanda aka bashi shugabanci ba ya je ya zauna ba ne, an bashi ya je ya yi aiki. Aiki kuma farkon aikin da yake a kansa shine haɗa kan mutanensa. To, don haka ina tabbatar wa mutane, insha Allah, musamman ɓangare na, zan ba da goyon baya, zan ba da haɗin kai da yanda za a samu haɗin kai da mutane kowane ɓangare, ba gefen Fulani kaɗai ba, duk dai waɗanda muke zama tare da su a wurin, zan yi ƙoƙari in tabbatar kai ya zo ɗaya, tafiya ta zama ɗaya. Wannan ɓangaren mu kawo wa shi sarkin Mabalwa sauƙi ta wannan ɓangaren, yanda shi ma zai ji daɗin al'amarin yanda yake tafiya da kuma irin abin da ya bamu mu ma mu lura masa da shi. Insha Allah za mu ba da guduma wannan ɓangare.
Naɗin sabon Arɗon Mararraban Billan da ke Mayo Belwa, Arɗo Aliyu Liman Bobboi, ya gudana ne a ranar Asabar 2 ga watan 3 shekara 2024, inda ya tara gwamman 'yan uwa, abokan arziki da sauran al'umma a fadar hakimin gundumar Mayo Belwa da ke jihar Adamawa. Zayyad Ismail, labaran Zich Online TV.